بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Al'ummar musulmi da muka haɗu a wannan farfajiya ɗakin taro na bigire mai albarka, babban masallaci na garin Jos, jihar Plateau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin ni'imominsa da falalolinsa ya ba mu damar haɗuwa da ku a yau bayan wani Laraba, daren Alhamis, wunin 5 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 20 ga watan tara, shekara ta 2023 miladiya. Bisa gayyatar ku al'ummar musulmi a nan garin Jos, ‘yan uwa, masoya, abokan arziki, musamman kuma ƙarƙashin jagorancin abokinmu shugaban taron kuma jagoran gayyatar, wato Alhaji Ibrahim Abdullahi Muhammad Jos Zaria. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu da ƙauna. Allah ya tayar da mu gaba ɗaya a ranar kiyama a ƙofar aljanna ikhwanan ala sururin mutaqabili. Ina godiya gare ku bisa ga kasancewar ku ne na farko da kuka karɓe ni da ganina a gabanku a matsayin gabatar da muhadara bayan wannan sanarwa da ta fito daga jami'ar mu, Jami'ar Bayero ta Kano, wanda a yau ne aka tabbatar a hukumance da ƙarin girma da muka samu zuwa matakin profesa a ɓangaren dokoki da shari'ar musulunci. Ina godiya gare ku, sannan ina isar da wannan godiya ga dukkan ɗan uwa da abokan arziki, al'ummar musulmi a ko'ina cikin Najeriya da wajenta, waɗanda suka yi ta turo saƙonni ta kafofin sada zumunta, da waɗanda suka kira waya, da waɗanda ma ba su samu damar yin magana da mu ba saboda shirye-shiryenmu akan wannan muhadara. Asali ya kamata a ce yau ina Kano, to amma gaskiya saboda wannan muhadara ya sa na dakatar, duk da cewa ina da labarin wannan zama da za a yi da zai fitar da wannan saƙon. To amma tun da na riga na yi alkawari kuma na amsa, sai na ce labari ya iske mu. Muna godiya ga Allah da wannan kyakkyawan labari. Allah ya sa ya mana amfani duniya da lahira. Allah ya sa ɗan abin da muka sani ya amfanar da mu, ya amfanar da sauran 'yan uwa da dukkan al'umma. Kuma Allah ya sa ya zama sanadiyya ce ta samun ceto a gaban Allah ranar kiyama. Maudu'in muhadarar mu a yau maudu'i ne mai faɗi, amma ƙoƙari za mu yi mu taƙaita shi, mu ɗauki abin da Balarabe ke cewa ru'usul aqlam, wato abubuwan da suka fi muhimmanci da ƙwaƙwalwa za ta iya hararo su. Bayani ne dangane da muhimmancin sallah da kuma muhimmancin sallar dare ko qiyamul layl. Dukkan mu musulmi ba ma buƙata a ce an sanar da mu a matsayin sanarwa ta matashiya akan muhimmancin sallah, sai dai sanarwa ta ƙara jaddada sani da kuma ƙara ƙarfafa matsaya. Ba wani musulmi da bai yarda ba da cewa sallah ita ce mafi ginshiki, mafi girma cikin dukkan rukunan musulunci na abubuwan da ake aikatawa da gaba.
Babu abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi muhimmanci a cikin wannan addini namu kamar wannan sallah cikin dukkan ibada da ake yi wadda gaba ke motsi a kanta. Shi yasa a cikin shika-shikan musulunci duka muka sani ƙudurcewa da furtawa cewa babu wanda ya cancanta a bautawa sai Allah, kuma Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shine na farko. Amma daga wannan sai tsayi da sallah, kamar da ya tabbata a cikin hadisi na Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wanda ke cikin Sahihu Muslim: buniyal islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah. Kamar yadda kuma muke ji a cikin hadisin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, da ke cikin shi ma Sahihu Muslim, wacce yake cikin Bukhari da Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi dangane da musulunci. Da ya zo faɗar musulunci sai ce bayan kalmar shahada sai sallah a musulunci. Qala akhbirni anil islam, qala al islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah. Sannan muna sane da cewa ita sallah Allah ya shar'anta ta akan dukkan al'ummomi, ba sai akan mu kaɗai ba. Duk wani bawan Allah a cikin al'ummomi na baya, su ma Allah ya ɗora musu sallah. Annabawa da manzanni a baya dukkan su tinƙahonsu na ƙarshe da matsayi na ƙarshe da suka taka gaban Allah na ibada shine sallah. Don haka ne mu ma babu wani mataki da za mu taka na bautar Allah da ya wuce matakin sallah. Daga cikin annabawa ba wanda Allah ya fi koɗa shi a cikin Alƙur'ani akan mu yi koyi da shi kamar Annabi Ibrahim. Amma Allah ya ce mana shi ma masallaci ne kuma ya yi umarni akan a yi sallah. Shi da kansa yake cewa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Ibrahim, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwad ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Yake cewa ya Ubangiji na, ni na sanya na zaɓar wa iyalaina da zuriyata wani wuri da za su zauna a cikin wani wadi wanda ba wuri ne wanda yake da tsirrai ba, amma ka kaddara rayuwarsu a haka. Don haka ya Allah ka sanya zukatan mutane su ji sha'awar zuwa wurinsu, kuma ya Ubangiji ni na ajiye su ne domin su tsai da sallah. Duk da cewa babu kayan marmari da abubuwan buƙata na jin daɗin rayuwa, askantuhum, na ajiye su a wurin, kuma na ajiye su a wadin ghairi dhi zar, a wani wadi. Rayuwa a cikin wadi ba za ka haɗa shi da rayuwa a kan tudu ba. Sannan a cikin wadin kuma inda babu tsirrai babu ruwa. Amma abin da yasa na yi haka shine liyuqimus sala, don su tsaye da sallah. Muhimmancin sallah ya wuce kaɗai ka tashi daga gidanka ka taka ka je masallaci. A'a, ya kai a ƙaura daga gari da birni da inda ake rayuwa cikin jama'a a je a zauna a wadin ghairi dhi zar, kawai liyuqimus sala, saboda ayi sallah. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce mana Annabi Ibrahim kullum addu'arsa shine rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati, Allah ka sanya ni in zama mai yawan tsayi da sallah, kuma Allah zuriya ta ma ka sa ta zama zuriya ce mai yawan tsayi da sallah. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka karɓi addu'ata, ka sa in zama mai sallah, ka sa in zama wato zuriya ta su zama masu tsayi da sallah, wato sallah ta zama ita ce rayuwar mu, ita ce abar alfaharin mu. Haka Allah ya gaya mana dangane da ƴaƴansa da jikokinsa, haka suka gaji wannan rayuwa ta addini ta Annabi Ibrahim akan muhimmantar da sallah. Allah ya gaya mana ɗansa na fari Ismail alaihi salam mai tsayi da sallah ne kuma mai umarnin iyalansa akan su yi sallah ne. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana inda rabbih mardiya.
Allah ce Annabi Ismail ya kasance yardajje ne a wurin Allah, kuma ya kasance mai riƙon alkawari ne, kuma ya kasance mai gaskiya ne kuma annabi. Amma babban abin da ya fice da shi shine bayan sallar da yake kuma yana umartar iyalansa akan su ma su yi sallah. Haka Allah ya gaya mana dangane da ɗaya ɓangaren na 'ya'yan Annabi Ibrahim. Annabi Ismail shine kaka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗaya ɓangaren 'ya'yansa Annabi Ishaq alaihi salam, shi ma kuma ya zama mai tsayi da sallah, kuma ya zama da shi da zuriyarsa gaba ɗaya su ma masu tsaye da sallah. Sai zama zuriyar Annabi Ibrahim ta ɓangaren Annabi Ismail, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka. Ɓangaren Annabi Ishaq alaihi salam, shi ma wa wahabna lahu Ishaq wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairat wa iqamas salah wa ita'az zakah wa kanu lana abidin. Allah ce shi ma ɓangaren Annabi Ishaq wanda shi ya haifi Banu Isra'ila, shi ma Allah ya ce mun albarkace su da zama waɗanda suke shiryarwa da da'awa akan tafarkin Allah, amma kuma mun umarce su da cewa wannan ba zai tabbata ba sai sun riƙa aikin alkhairi da tsai da sallah da ba da zakka. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairat, mun musu wahayi akan su riƙa aikata ayyuka na alkhairi wa iqamas salah, kuma muka umurce su ta hanyar wahayi da su riƙa tsai da sallah wa ita az-zaka, kuma muka umurce su da su riƙa ba da zakka wa kanu lana abidin, sun kasance masu bauta ne zuwa ga Allah. Inda ba don sallah ta cika a cikin ibadarsu ba, da ba su zama abidin da Allah zai yabe su ba. Haka a cikin annabawa waɗanda suka zo bayan Annabi Ibrahim, dukkansu su ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu sallah ne kuma suna umarni akan ayi sallah. Annabi Musa alayhi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi Haruna an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimus salata wa bashshiril mu'minin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun yi mishi wahayi da shi da ɗan uwansa Annabi Harun akan cewa ku sanya gidajenku su zama alƙibla, bi ma'ana su zama masallatai wurin sallah. Ij'alu buyutakum qibla wa aqimus sala, kuma ku tsaida sallah. Allah madaukakin sarki ya sanya wannan umarni ne har lokacin da ake cikin tsanani na tasku na Banu Isra'ila, aina Fir'auna da ya matsanta musu, ya zama har sun riƙa jin cewa za su ma iya barin addini. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahu. Tsananin Fir'auna ya sa da yawa suna jin tsoron ba za su iya imani ba. Amma duk da wannan halin Allah ya ce ij'alu buyutakum qibla, ku sa gidajenku su zama su ne masallatanku, ku yi sallah a cikin gida. Amma wa aqimus salat, dole a yi sallah, komin tsanani komin sauƙi dole a yi sallah. Babu wani yanayi da ake iya shiga a musulunci a ce an dakatar da sallah. Akwai lokuta da yanayi da zai iya sa a ce ba za a iya ba da zakka ba idan babu dukiyar. Akwai yanayin da za a ce ba za a iya yin azumi ba idan ba za ka iya ba, fafidiyatun, wato sai a ce fafidiyatu ta'ami masakin, sai a ce a ciyar da miskini a madadin wanda ba zai iya ba. Haka wanda ba zai iya aikin hajji ba, dama ba dora masa ba. Idan kuma ma kwata-kwata ba za a iya aikin hajji ba, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Amma sallah babu wani yanayi da za a ce an yafe maka. Wanda duk yake da uzuri da za a iya ɗauke masa sallah bai wuce waɗansu mutane ɗaiɗaiku ba kamar mata, amma a madadinsu kuma maza suna ɗauke wannan matsayin, don haka ba zai taɓa iya zama dalilin da za a ɗauke wa mutane sallah ba. Haka sallah tun a da har a yanzu har gobe ba za ta gushe ba a matsayin umarnin Allah mafi girma, kuma ibada ga Allah mafi girma, kuma mafi girman hanya da bawa zai iya samun tsira a gaban Allah bayan imani da tauhidi. Mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Kowa ma aka umarce shi da sallah, balle mu. Mu kan ai imanin mu ma in dai har mu musulmin ne, to ba zai tabbata ba har sai mun yi sallah. Wa kulli ibadi alladhina amanu yuqimus sala. Allah ce ka ce wa duk bayina in dai sun yi imani to fa su tsaye da sallah. Yana nufi in dai ba su tsaye da sallah ba to imanin su bai tabbata ba. Allah madaukakin sarki ya umarce mu da yin sallah a cikin kowane lokaci. Ya ce a yi sallah da sassafe, ya ce a yi sallah da tsakar rana, ya ce a yi sallah da yamma, ya ce a yi sallah da farkon dare, ya ce a yi sallah a cikin dare. Dukkan 24 hours ɗinka cike ke da sallah. Wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sai Allah ya karkasa lokutan ɗan adam, musamman ka gane hikimar yadda ɗan adam lokacinsa dama dare ne da yini. Sai Allah sa a cikin yini gefensa na farko da na ƙarshe duka akwai sallah, tarafayin nahar. Cikin dare farko farkonsa rana tana faɗuwa akwai sallah, in je can gaba akwai sallah, in je ƙarshe yana ƙarewa ma an ceto alfijir sai a sake sallah. Sai zama duka cikin lokacin akwai sallah. Amma a cikin hikima ta Ubangiji sai Allah ya sanya sallah ta zamo da sauƙi yadda kowa zai iya. Saukinsa shine sai Allah ya sa a lokacin da ɗan adam yake shagaltuwa da hidimomi na yau da kullum, lokacin da ya farka daga bacci, lokacin ne aka wajabta sallah. Sallah duk da ta zama ba a irin wannan lokacin ba sai ta zama ba wajibi ba ce. Sai Allah ya sanya sallar farilla tana farawa ne bayan gari ya waye, alfijir ya keto. Daga ita sai sallah da tsakar rana, daga ita sai sallah da yamma, daga ita sai sallah idan yamma ta kare farkon dare. Sai zama sallolin masu yawa duka a cikin yini ne, saboda manufofi guda biyu. Manufa ta farko ita ce shi yafi sauƙi don ba lokacin hutu ba ne. Waja'alna nahara ma'asha, cikin dare kuma sai Allah ya bar maka awoyin duka kai ta bacci. Waja'alna nawmakum subata, kuma waja'alna al-laila libasa. Amma a cikin yini manufa ta biyu shine saboda hidimomi da ɗawainiyar yau da kullum kar su sa ka manta da ambaton Allah, saboda da rana ne ake ɗawainiya, da rana ake hidimomi, da rana ake shagaltuwa da hidimomi na neman duniya. To sai Allah ya ce kar ku yarda a cikin ɗawainiya na yau da kullum ku manta da neman kusanci zuwa ga Ubangijinku. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Sannan Allah ya ce idan aka kira sallah na lokacin da yake daidai tsakiyar kasuwa, fas'au ila dhikrillahi wa darul bay, ku bar kasuwanci ku je zuwa ambaton Allah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zaka. Sai Allah ya sanya mutane masu imani siffar su ita ce wadda harkokinsu na cinikayya da harkokin sana'a da hada-hada ta yau da kullum ba za ta hana su tsaye da sallah ba. Waɗannan su ne masu imani na gaskiya. Don haka sai Allah ya sanya mafi yawan lokutan sallah ya zama lokacin da sallah ba za ta yi wahala ba ne. Inda za a ce in kai bacci ka tashi ƙarfe 12 kai sallah, in ka sake bacci ƙarfe 3 ka tashi kai sallah, sai aka sanya yadda sallolin yini yake, akwai na ƙarfe 1, akwai ta ƙarfe 4, akwai ta ƙarfe 6. A ce da daddare ma aka sa wannan da akwai takuri, sai Allah ya sa wannan duka suka zama a cikin yini mafi yawa, wanda yake cikin dare ila ghasaqil layli, sai zama farkon duhun dare ne kadai ake yin sallah ta magariba da isha. Daga nan kuma an gama, sai kuma wa qur'an al-fajr, sai an je kuma bayan alfijir ya keto. Don haka sallah tana da muhimmanci irin gwargwadon yadda musuluncinka yake da muhimmanci. Idan akwai abin da ya ragu ga muhimmancin imani da musulunci a wurinka, to wannan shine kadai abin da zai iya rage muhimmancin sallah a wurinka. Amma matuƙar imaninka da musuluncinka ka ɗauka shine mafi tsadar abin da Allah ya baka, to ka sani ibadarka kuma ta sallah ita ce mafi tsadar abin da zaka yi a musulunci. Ba abin da zaka yi a musulunci ka burge musulmi ko ka nuna wa Allah da gaske kake yi kamar sallah. Duk wani abin da zaka yi wa Allah ya nuna da gaske ka musulunta bai kai sallah ba bayan ka furta kalmar shahada. Shi yasa mutum yana zuwa idan ya karɓi kalmar shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, me zaka fara sa shi? Sallah zaka fara sa shi.
Ko da da asuba ne ya musulunta, sallah zai yi tukunna kafin ka ce ci gaba da azumi. Ko da a cikin Ramadana ne ya musulunta, sai ya yi sallah kafin ya yi azumi. Don haka sallah ita ce mafi girman ibada, kuma ita ce mafi girman abin da bawa ke iya nuna cewa da gaske shi musulmi ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa bambancin mu da waɗanda ba musulmi ba shine sallah. Bambancin mu da waɗanda ba musulmi ba, ba sutura da muke sawa ba, ba don mun ajiye gemu ba, ba don akwai alamar wani abu a goshin mu ba, ba don kawai saboda muna ce la ilaha illallah ba. Yace al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, alkawarin da ya raba tsakaninmu da kafirai shine sallah. Faman taraka hafa kafar, haka duk wanda ya barta ya koma cikin su ya bar mu. Babban shinge da katanga da ta tsallaka ka daga boundary kafirci ta shigo da kai zuwa territory musulunci shine sallah. Idan ka barta ka haye katangar, ko kuma babu katanga tsakanin ka dama da kafirai. Faman tarakaha, duk wanda ya bar sallah, faqad kafar, don haka ya kafirta. Wannan dalilin yasa tare da waɗansu dalilan malamai mafi yawa suka ce duk wanda ya bar sallah ya zama arni, ko da yana kalmar shahada. Wannan kalmar tana da girma, amma tabbas tana da ƙarfi kuma, saboda gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faman tarakaha, duk wanda ya barta ita wa sallah, faqad kafara, bai fasararsa to tabbas ya kafirta. Akwai canjin Hausa da za ta yi wa wannan? Ai ba a sake wa tuwo suna. Yace duk wanda ya barta ya kafirta, duk wanda ya barwa sallah, kuma kowa san menene kafirci. Allah madaukakin sarki ya ce duk waɗanda kaga sun yi aiki na kafirci ɗin nan, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba, suka yi kalmar shahada, suka tsaida da sallah, suka ba da zakka, sun zama ƴan uwanku a addini. Idan ba su yi sallah ba, ko ba su ba da zakka ba, ko ba su tuba ba, su menene? Su kafirai ne. Don haka lallai mu sani bambanci ne mai girma tsakanin musulmi da kafiri shine cewa shi masallaci ne. Wanda ya sa mu a Hausa ma ana cewa ne mai sallah ne, ba sai an cewa ne musulmi ba ne. Shi yasa za a ce yana sallah ne, ba sai an ce yayi kalmar shahada ba, saboda sallar ita ce alamar kalmar shahada. Shi yasa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya ce babu wani aiki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayansa da sahabbai suke gani in dai a cikin ayyukan musulunci ne duk wanda ya bar shi ya kafirta sai sallah. Ba su yi ittifaki cewa idan ka ki ba da zakka ka kafirta ba, ba su ce idan ka ki yin azumi ka kafirta ba, ba su ce idan ka ki yin aikin haji ka kafirta ba. A'a, ka rushe wani abu ne na ɓangaren musuluncin, amma baka sare wa musuluncin kafa gaba ɗaya ba. Amma ya ce idan aka bar sallah to yana daidai da an bar kalmar shahada, ita kan an kafirta. Ma kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ya'uduna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun illa salah. Ba abin da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗauka barinsa ya zama kafirci sai dai sallah. Wannan ya nuna mana muhimmancin sallah shine muhimmancin shi musulunci. Sannan abin da ke nuna mana muhimmancin sallah a wurinmu shine yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da goron gayyata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je karɓo ta. Lokacin da Allah zai bashi kalmar shahada bai gayyace shi ba, aikowa da mala'ika yayi a bashi. Lokacin da Allah zai ɗora masa azumi, aiko da mala'ika kawai yayi ya ce a ce a fara azumi, shikenan an fara. Haka zakka, haka hajji. Amma da Allah ya ce a yi sallah, sai Allah ya ce sai ka zo in baka. Sai da ya tafi, yadda ka san ake yin ijaza bil munawala, haka aka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa gayyatarsa ba sai ran da ya je karɓo sallah, kuma tun daga ranar bai sake komawa ba sai ran da ya bar duniya, in takala ila rafiqil a'la. Aka yi masa abin da sai wa matattu kadai ake yi, shine a ɗauki ransa da gangan jikinsa a tafi da shi ya je ya dawo, abin da duk wanda ya mutu ma bai kai a yi masa ba, domin duk wanda ya mutu ana barin gangan jikin ne a ɗauki ran, shi kuma aka ɗauki gangan jikin da ran gaba ɗaya Aka tafi da shi. Sannan ba tafiya kawai da zai yi ba, sai da aka aiko mala'ika ya zo ya ɗauke shi ya masa rakiya. Kuma aka yi tafiyar da a jikinta aka haɗa da waɗansu abubuwan mamaki masu yawa waɗanda a rayuwarsa bai taɓa ganin irinsu ba, amma duk saboda muhimmancin abin da za a je yi a tafiyar. Tafiyar ta sallah ce, amma a tafiyar aka haɗu da annabawan da da labarin su kaɗai yake ji. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul, labarin su kaɗai yake ji. Yau sai ga shiga Annabi Adamu ido da ido. Mu duk sai dai a ba mu labarin Annabi Adam, shi ya gan shi ido da ido, kuma wannan gani ba na mafarki ba ne, ta gaske ne. Ya gan shi kuma ya masa sallama, kuma suka yi musafaha, kuma ya ce masa marhaban bi Ali ibn Salih wa nabiyyi Salih, maraba da dan, maraba da dan ƙwarai, maraba da annabin ƙwarai. Ya wuce ya dinga ganin annabawa har zuwa Annabi Ibrahim. Wannan Annabi Ibrahim din da ake ce mishi ka yi koyi da wannan Ibrahim din, sai ga shi ka kusa da shi yana zaune a gaban masallacin Albaitul Ma'mur. Duk saboda za a je ina? Za a je karɓo sallah. Shi yasa duk tafiyar ana haɗuwa da waɗannan ribar kafa ne, ba su ne asalin manufar tafiyar ba. Bayan an gama sai ya wuce, su kuma ya bar su a wurin. Ya je karɓo sallah ya dawo. Kuma abin da zai nuna maka muhimmancin sallah shine Allah yana so ya nuna mana kwalitin sallah shi ya damu da ita, ba kwantitin sallah ba. Shi yasa kwantitin da aka bashi sallah 50 ne, amma daga baya sai aka ƙarfafa kwalitin aka rage kwantitin, sai aka mai da ita sallah 5 amma tana madadin sallah 50. Haka duk lokacin da kai sallah asuba kamar ka yi sallar asuba ne sau 10. Ba wani annabi a baya da aka taɓa masa irin wannan. Allah ya bayar kuma daga baya a nemi ragi ya rage. Ba cinikin akuya ake yi ba, sallah ce fa, amma Allah ya ce an rage, amma ba a rage quality ba. Sai da sallar ta dawo 5, amma ya ce innaha khams wa innaha khamsun, ga su 5 amma kuma ga su 50. Don haka a quantity su 5 ne, amma a quality su 50 ne. Wani yana nuna mana muhimmancin sallah. Sannan saboda muhimmancin sallah ne Allah ya ce hafizu ala salawat, hafizu ala salawat. Allah ce ku kiyaye salloli. Ya ake kiyaye sallah? Gwargwadon yadda kake kiyaye sallah, gwargwadon yadda kake muhimmantar da sallah. Ba kawai ka yi sallah ba, a'a, ka kiyaye ta. Ya ake kiyaye sallah? Ana kiyaye sallah ne da abubuwa guda uku: al-muhafazatu ala shurutiha, al-muhafazatu ala arkaniha, da kuma al-muhafazatu ala awqatiha. Kiyaye sharuɗanta. Sallah tana da sharuɗa waɗanda dole sai sun tabbata kafin sallar ta inganta. Na farko shine ba za a yi sallah ba sai da tsarki. Wa thiyabaka fatahhir. Ba za a yi sallah ba sai an yi alola. Idza kuntum ila salati faghsilu. Ba za a yi sallah ba sai idan ana da tsarki na babban hadasi. Wa in kuntum junuban fatahharu. Sannan kuma sharadi na biyu shine satrul aura. Kowace ibada da ka sani kana iya yin ta kana tsirara. Daga cikin ibadoji waɗanda kana iya ba da zakkanka ka tura ka yi abin nan, ka yi transfer kuma kana tsirara. Kana iya ka wuni kana azumi kana tsirara kuma ba abin da ya karya azuminka. Tawafi da sa'ayi waɗanda su ake yi a waje saboda suna da alaƙa da sallah, shi yasa su dole sai an suturce al'aura. Saboda idan aka yi tawafi dole a yi sallah, wurin sa'ayi kuma yana kusa da wurin sallah. Amma inda su ma a ɓoye ake yi da za ka iya tsirara, amma sallah duk da ana iya a ɓoye amma ba za ka taɓa iya tsirara ba. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, bimana usturu auratikum inda kulli salah.
Ku suturce al'aurar ku a inda duk za ku yi sallah. Haka da masallacin da cikin gidan da ko ina duka sai ka suturce al'aura, ko da a cikin duhu ka kashe wuta ba mai ganin ka, kai ma baka ganin kanka, idan ka cire tufafin ka sallaka ba ta yi ba. Sannan abin da ke nuna kiyaye sallah ta ɓangaren sharaɗinta shine in za ka yi sallah ka fuskanci alƙibla. Ba wata ibada da aka ce sai ka kalli ka za ka yi, amma ita fawallu wujuhakum shatr al-masjidil haram, kuma wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ko ina kuke a duniya, ko kana kan doron saman wata ne ba a cikin wannan duniyar kake ba kenan, kana duniyar wata ko kun tafi duniyar Mars, in dai za ka yi sallah sai an kintaci ta ina alƙibla take, in ba haka ba in kai sallah a can sallar ba ta yi ba. Duk da cewa ban sani ba idan za a yi, in za a kalli alƙiblar sai an sunkuya ƙasa kenan ko yaya, amma dai wa haisu ma kuntum, ko a ina kuke, fa wallu wujuhakum shatara. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan al'allama Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shankiti da yake gani cewa ƙarya ne ba a taɓa zuwa duniyar wata ba. Yace an dai je wani wuri amma ba duniyar wata ba. Yace saboda duk inda ɗan adam zai iya zuwa, in dai ɗan adam ne yana da rai, to a cikin nan duniyar ne. Saboda Allah bai sanya wa ɗan adam dama fita a wannan duniyar ba. Da ɗan adam yana da rai, da bayan ya mutu yana gawa gangan jikinsa kam ba zai taɓa fita daga wannan duniyar ba sai dai in ransa bayan ya mutu. Saboda Allah ce alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata, ƙasa ita ce wurin zaman ku da kuna da rai da bayan kun mutu. Saboda in kana da rai kana tsaye, in ka mutu kuma kana kwance, amma a ina? Duk a ƙasa. Sannan ya ce kuma inda Allah ya san akwai inda za a iya zuwa a wajen duniya, to da Allah ba zai ce dole a kalli alƙibla a ko'ina ba, don in kana wajen duniya ka fita ta ina alƙiblan take, ai baka san inda take ba, kuma ba zai yi wa ai sallah ana kallon ƙasa ba, sai a ce nan ne alƙiblar. Shi yasa ya ce wannan ya nuna cewa wato ba inda za a iya zuwa a fita daga cikin wannan duniya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce dangane da wata, wa ja'ala al-qamara fihinna, bayan Allah ce alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawat, kaga sammai guda bakwai, sai ce wa ja'ala al-qamara fihinna, wata tana cikin ina? Tana cikin su, suwa su sama. Sai ce to idan wata a cikin sama take, dan adam yana nan a nan duniya ya isa je sama ne? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je sama, shi da waye? Shi da mala'ika Jibril ne. Mala'ika Jibril ba kwan sama ne? Amma mala'ika Jibrilu da ya zo da shi sai da ya kwankwasa. In mala'ika Jibrilu ne ya zo zuwa, dukkan mala'ikun cikin sama mabiyansa ne, shi ne shugabansu. In ya zo kawai za su buɗe ne tun kafin ya yi magana. Amma da aka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi bakon sama ne, sai da aka kwankwasa kwan kwan kwan, suka ce waye? Yace ni ne Jibrilu. Suka ce wa man aka kai da waye? Saboda akwai doka da oda a sama. Kai da waye? Yace ni da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin ba san Muhammad ba ne? Ba shugaban su ba ne? Amma sai suka ce wa hal bu'itha ilayhi, ana neman sa ne? Akwai appointment ne? Yace eh, an bashi appointment ne. Sai aka ce to a buɗe shi da. Sai suka ce dan Allah a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan protocol kafin ya shiga sama, amma arne daga America shi sai je wuce. Ƙarya ne. Haka tunda ba su je wata ba, ina suka je? Wani wuri. Wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Allah ce akwai wurare da yawa na ayoyi masu ban mamaki a cikin sama da ƙasa wanda mutane suke wucewa su ba su gani ba, amma ƴan gaba za su iya gani. Shi yasa an je wani tudu ne, tudun mun tsira daga cikin tuddan cikin wannan duniya, amma ba a fita a wannan duniyan ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya muhimmantar da shi kuma ya muhimmantar da sallah gare shi. Shi yasa ya je sai Allah ya ce masa riƙe wannan kai da al'ummarka. Shi yasa da ya zo sai ya gaya mana ya ce na zo muku da alkawari daga wurin Allah, duk wanda ya riƙe wannan alkawari Allah Maɗaukakin sarki zai cika masa alkawarinsa.
Shi yasa duk wanda ya cika sallah zai cika abin da ba sallah ba, duk wanda ya tauye sallah to zai tauye kuma abin da ba sallah ba. Wannan yana nuna mana muhimmancin sallah a gare mu ya ku bayin Allah. Sannan abu na uku, abu na biyu da za ka yi almuhafazatu ala salah shine almuhafazatu ala arkaniha, shine ka cika rukunan sallah. Muhimmancin sallah ya kai yanda duk yadda za ka yi ta in ba ka yi ta a irin tsarin da aka ce a yi ba, ba ta yi ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sallah, sai aiko mala'ika Jibril ya ce je ka koya musu yadda za a yi sallah. Mala'ika Jibril ya zo suka yi sallah, suka yi azahar, shine liman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine mamun Jibril kuma shine liman din al'umarsa. Don haka masallaci ɗaya liman biyu, shi yana ganin Jibrilu su kuma suna ganin sa. Haka aka yi sallah. Ya ce saboda sallah ba haka kawai a theory zan koya maka ba, sai na nuna maka a fili yaya ake sallah, irin sallar mala'iku. Shi yasa duk siffofin sallar sai ka ji an ce ala tasafuna kama tasafful mala'ikatu inda rabbiha, ku yi sahu irin na mala'iku, ku yi sallah irin ta mala'iku. Sai zai masa sallah. Wannan sallar da kuke gani ita ce irin sallar mala'iku. Aka zo mala'ika Jibrilu ya yi sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bin sa. Bayan ya gama, Jibrilu ya koya masa, sai zo shi kuma sai ce ni kuma bari in koya muku. Sai zo ya koya musu practical, sai da ya hau kan mumbari ya tsaya, ya ce yau zan yi sallah akan mumbari ne. Ya yi kabbara saboda kowa ya gan shi, don in yana ƙasa waɗanda suke can baya ba dole su gan shi ba. Sai hau kan mumbari ya yi sallah don kowa ya gani. In ya yi ruku'u ya daidaita suna gani, in ya yi haka, in ya miƙe ya tashi suna gani, in zai sujada sai ya gangara ta baya ta stairs ɗinsa guda uku, in ya sauka sai ya yi sujada. Sai da ya gama ya ce inna ma fa'altu dalika, abin da ya sa kuka ga na yi sallah irin wannan da ba haka na saba ba, lita'tammu bi wa litata'allamu salati, don ku bi ni sannan kuma don ku koyi sallata. Don haka daga yau sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah. Jama'a, an yi wa azumi haka? An yi wa zakka haka? Sallah ita ce aka yi mata wannan. Sannan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, sai ya nuna cewa duk wanda bai yi sallah irin wannan ba sallarsa ba ta yi ba. Abubuwan da suke cikin sallah masu girma su ne al'arkan, dole sai mutum ya cika su: kabbara, karatu, ruku'u, sujada, zama, sallama. Waɗannan arkan ɗin dole ne sai sun tabbata, kuma sai an yi su irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar kafin sallar ta zama sallah. In ba haka ba sunanta ba sallah ba, sunanta wani abu. Sai a yaren ku a iya sa mata suna, in kun gara ma ku kira ta shan ruwan tsuntsaye, amma ba sallah ba ce. Me yasa nace ba sallah ba? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, aljama'a ma suka ruwaito daga Abu Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masallaci, bayan an yi sallah sai zauna a gefe, sai wani mutum ya shigo, yana zuwa shi ce assalamu alaikum ya rasulullah, suka yi sallama, sai je sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Sai tashi zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, sai manzon Allah ya amsa, sai ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah domin ko baka yi sallah ba. Yanzu wannan abin da yi meye ne? A wallahi ba sallah bace. Tunda manzon Allah ya ce ba sallah bace, to ba sallah bace. Me abu? A shan ruwan tsuntsaye. Haka idan wancan mutum da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallama ya amsa, ya bashi hannu ya karɓa, ya gaishe shi ya amsa, yayi irin wannan sallah aka ce lam tusalli, kai in kai naka za a karɓa irin wannan? Kai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai sallama ya amsa, ka taɓa magana da shi, ka taɓa ganin murmushinsa, ko hotonsa baka gani ba.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa lam tusalli. Ashe manzon Allah ba zai ceci mutum ba koda ya gan shi yana da imani idan baya sallah mai kyau. Kai kana ji annabi zai cece ka in baka kyakkyawar sallah? Shi yasa ya ce masa lam tusalli, ba kai sallah ba. Sai je sake ya dawo, annabi ya ce kai koma kai sallah don ko ba kai sallah ba. Sai da aka yi haka sau uku. Sai ce ya rasulullah wallazi ba'athaka bil haqq, ya ce wallahi na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, la utiqu ghayraha, ba zan iya abin da yafi wannan ba, fa'allimni, ka koya mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, aikin sa ya tashi kenan. Sai ce kaga duk wanda zai yi sallah a cikin ku sai ya cika tsarki da alola, sannan sai ya zo ya tsaya, fa kabbir, sai kai kabbara. Yace idan kai kabbara nan sun makara ma ta yassara ma aka min alquran, sai ka karanta alqur'ani abin da ya sawwaka. Ka gama karatun Fatiha, ka karanta sura, sun marka hatta tatma inna raki'a, sai ka yi ruku'u har sai ka ji a jikinka cewa a ruku'u kake. Ka nutsu a ruku'u. Me ba nan ka nutsu a ruku'u? Shine idan kai haka ka sunkuya, to kayi nutsuwar tsayuwa ai ɗazu. Kuna fahimta? To sai ka yi nutsuwar ruku'u ta yanda kai da kanka zaka ji yanzu abin da kake ruku'u ne. Amma in kai haka sai ka tashi baka ji cewa ka yi ruku'u ba, to bai zama ruku'u ba. Shine ma'ana hatta ta tsuma inna raki'an. An fahimta? Sannan ce sun marfa hatta ta atadila qa'iman, sannan sai ka miƙe. Bayan ka miƙe har sai ka daidaita a tsaye. Duk wanda ya zo yin sallah da ya yi ruku'u sai tashi, sami Allahu liman hamida, sai koma. Ba haka wasu suke yi ba? Ya daidaita a tsaye. Ma'anar daidaita shine in kai haka sai ya ce me kake yi, sai ka ce ina tsaye. Kuna fahimta? Amma wanda ya haka ya koma, zai iya tambayar sa kana me ya amsa. To ma'anar hatta ta tadila qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye, sai da kai kanka zaka ji cewa a tsaye kake. Amma wanda ya haka ya tashi, ya san ai a motion yake ba a tsaye yake ba. Yace sun masjud hatta taquma inna sajida, sannan sai ka yi sujada har sai ka nutsu a cikin sujada. Shi yasa malamai suka ce mafi ƙarancin abin da zai nuna alamar ka daidaita a ruku'u shine ka ce subhana rabbiyal a'la a nitse, ko kuma ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a sujada, a ruku'u al'azim, ka maimaita sau uku. Wannan shine alamar da gaske ka nutsu. Sannan idan ka miƙe ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, duk kana me? Kana tsaye. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, ahla sana'i wal majd, ahaqqu ma qala al abd wa kulluna laka abd, la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan duk kana me? Kana tsaye bayan ruku'u. Don Allah haka kuke yi? To idan duk ba za ka yi wancan ba, aƙalla a samu sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd kafin ka je gaba. Ina fata an fahimta. Sannan sai ka yi sujada, ya ce sun marfa hatta tatma inna jalisan, ka tashi sai ka ji ka nutsu kana zaune. Ita ma sujada idan ka tashi ka koma ba ka nutsu kana zaune ba, kuma baka amsa sunan mai zama ba, ta yadda wanda ya shigo ya ganka yana zaune, in ya koma za ce ya ka same shi, zai ce na same shi a zaune ne. Ka kai gwargwadon yadda za a iya kiran ka mai zama, shine ma'anan tatma inna jalisan. Sannan sai ka koma ka yi sujada. Yace sun maf'al zalika fi salatika kulliha, irin wannan zaka yi a duka sallah. In kai irin ta a raka'a ta farko, amma a ta biyu ko ta uku ko ta huɗu sai ka rage, to baka yi sallah ba. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yanzu idan duk wanda ya sallar da bata kai irin haka ba, annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce ya sake. Kai yanzu annabi sallah nawa ya ce ka sake kenan? To ka sake? To idan baka so a ce ka sake in kun haɗu, ka tabbatar da cewa ka gyara daga yau idan kana sallah.
In ba haka ba wallahi akwai tsoron sai ka je lahira annabi ya ce kai ba mai sallah ba ne. Saboda cewa yau wannan lam tusalli, ba kai sallah ba. Ai a zahiri sunan wannan motsin sallah, amma ba ta zama definition din sallah ba technically. Na fata mun fahimta. Wannan su ne rukunan sallah, sai mutum ya cika su. Sannan sai na ƙarshe shine almuhafazatu ala awqatiha, mutum ya sallah akan lokaci. Saboda Allah ce inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. To duk wanda ya kiyaye wannan, yayi sallah daidai, ya kiyaye wannan muhimmanci, mai ladarsa shine zai je aljanna in Allah ya yarda. Kuma duk laifukan da yake Allah zai yafe masa. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Matukar kana kiyaye kaba'irai, to duk laifukan da kake yi Allah zai yafe maka in dai kana yin irin wannan sallah. Akwai abin da ya fi maka wannan muhimmanci? Babu. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa saƙon Ubangiji a cikin Alƙur'ani ya nuna mana cewa duk wanda bai yi wannan ba kuma ba, ko ya tauye ɗaya daga ciki, to shi fa wuta zai je. Wannan shine haɗarin da ke nuna maka wato yadda sallah muhimmancinta ya kai yadda wuta za ka ga mutane da yawa ba wajen ba sa kalmar shahada ba, saboda ba sa sallah. Mutanen da za su je wuta akan sallah a cikin Alƙur'ani mutum uku ne. Da wanda baya sallah kwata-kwata kuma ya ce shi musulmi ne, da wanda yake wata sallar ya bar wata kuma ya ce shi musulmi ne, da wanda yana duka sallar amma baya yi akan lokaci kuma ya ce shi musulmi ne. Waɗannan dukansu akwai barazanar Allah zai ƙona su a wuta, kuma kowace wuta Allah ya faɗi irin ta a cikin Alƙur'ani. Wutar waɗanda ba sa sallah gaba ɗaya sunanta sakar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma adraka ma sakar, wata wuta ce sakar. Wannan wutar sakar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ranar kiyama waɗanda suka shige ta za a tambaye su a ce musu ma salaka kun fi sakar, me yasa kuka shiga sakar? Sai su ce me? Qalu lam naku minal musallin, saboda mu ba ma sallah. Dalilin farko da ya hana su shiga aljanna suka shiga wuta shine me? Ba sa sallah. Wato duk wanda baya sallah sai ya je wuta. Mutum na biyu da zai je wuta saboda sallah shine wanda yake yin wata ya bar wata, shine wanda yake tozarta sallah. In yayi azhar da ya la'asar an shagala ba zai yi ba, sai ce sai ya koma gida. In ya je gida kuma sai ya tazarci, ya ga ana jam'in magariba sai ya bi, in ya koma sai ba zai yi isha ba, da asuba kan dama la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baka wannan shi kuma sunan wutarsa gai, al-ghayyu, gayya shine sunan wutarsa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna ghayya. Waɗanda suke tozarta sallah su yi wata su bar wata za su shiga cikin wutar gayya. Allah ka tsare mu da wannan wutar. Sannan mutum na ƙarshe shine wanda yana sallar kuma yana yi duka amma baya yi akan lokaci. Sai ki la'asar, sai an zo magariba, sai shaf shaf sai magariba, ba ruwansa. Sallah asuba sai bari sai ya tashi daga bacci ko sai ya yi wankan zuwa aiki sai ya yi ta sai ya wuce. Sallah azhar da la'asar ba zai yi su ba sai ya tashi a ofis ko a kasuwa. Irin waɗannan mutane su kuma za su shiga wutar wailun. Sunan wutar su fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Waɗanda suke rafkana su ƙi yin sallah sai lokaci ya fita, waɗannan su kuma za su shiga wuta. Wailun ta tabbata gare su. Wailun ɗin nan a cikin wuta ne sai aka fafake wani wuri sai zama shine rami ko kogon cikin wuta wanda ake tara ɗiwar ƴan wuta a ciki. Idan aka yi musu azaba, ka san ai wuta takan sa jikin mutum yayi maruru, Yayi bororo ko? To wannan bororon in ya taru ya taru ya taru sai ya riƙa gangarawa, saboda tsanani shi ma na wuta ne, sai taru a cikin wani rami. To inda ya gangara sai a ɗebo waɗanda ba sa yin sallah akan lokaci sai a tura su a ciki. Allah ka tsare mu. Wannan kaɗai ya ishe mu bayani dangane da muhimmancin sallah a matsayinmu na musulmi. Sai kuma ɓangare na biyu shine qiyamul layl. Bayan an samu sallar farilla, to fa ana so a samu sallar nafila. Ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khairu siyami ba'da ramadana shahrullahi al-muharram wa khairu salati ba'da al-faridati qiyamul layl. Yace azumin da yafi kowanne lada bayan azumin farilla shine azumin watan al-muharram. Yace sallar da tafi kowace kuma bayan sallar farilla ita ce sallar dare. Ya kaga mun kai magana akan sallar farilla, ya kamata kuma mu yi magana akan me? Sallar nafila. Amma mafi girman sallar nafila ita ce sallar da ake a cikin dare. Akwai nafiloli da yawa, akwai ta bayan ta kafin asuba, akwai ta kafin azahar, akwai ta bayan azahar, akwai ta kafin la'asar, akwai ta kafin magariba, akwai ta bayan magariba, akwai ta bayan isha. A farko farko waɗannan su ake ce rawatib. Waɗannan dukansu ba su kai sallar dare muhimmanci ba. Muhimmancin sallar dare yasa farkon training inda Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cewa wannan sako da aka baka ba za ka iya ɗauka ba sai kana kiyamul laili. Shi yasa tun farko farkon ibadarsa, bayan Allah ya ce fara sallah, sai Allah ya ce ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila. Sai ka rinka yin tsayuwar dare kafin ya zama zaka iya, saboda inna nashi atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Me yasa? Saboda inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Za mu dora maka abu mai nauyi wanda in ba da sallar dare ba ba za ka iya ba. Sallar dare tana sauƙaƙa maka ibada. Duk wanda yake yin sallar dare za ka samu kuma matsala a wurinsa akan sallar rana. Idan sallar rana tana gagarar waɗansu, za a kawo maganar gagarar waɗansu akan sallar dare? Idan mutum yana makara akan sallar rana, za a samu mai sallar dare kuma a ce zai makara akan sallar rana? Mutumin da yake yi tashi ƙarfe 3, ƙarfe 2, ƙarfe 1 ya yi sallah, za a rasa sallah a wurinsa ƙarfe 1 rana, ƙarfe 4 rana? Wannan shi ne muhimmancin kiyamun laili, saboda duk abin da aka dora maka mai nauyi a addini, in kana kiyamun laili zai maka sauƙi, saboda za mu dora maka abin da yake da nauyi. Wannan abun an dora maka allazi an qada zahrak, ya sa bayan ka yayi nauyi, amma da qiyamul laili zai maka sauƙi. To haka duk abin da ya wahala, qiyamul laili yana sauƙaƙa shi. Sannan kuma sallah a cikin dare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya riƙe ta, to Allah ya nuna cewa ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda Allah madaukakin sarki tun da ya naɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin jagora kan kowa, sai Allah ya ce to ka riƙe sallar dare, saboda zai sa a ɗaga ka a matsayin da ba wanda ya taka wannan matsayin. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, saboda me? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To kuma duk wanda ya bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma haka zai yi. Shi yasa Allah ya yaba shi da shi da waɗanda suke qiyamul layli. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu kaidawa wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, da waɗansu wanda suke tare da kai, amma waɗansu ba kowa ba, su ma suna yin irin naka. Haka duk wanda yake so ya yi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bayan ya cika sallar rana a riƙa samun sa yana sallar dare. Sallar dare tana da muhimmancin da in dai ka gane ta kuma Allah ya baka muwafaka, wallahi ba za ka bari a barka a baya ba. Jama'a mu koyi wannan falala ta tashi a cikin dare mu yi sallah. Ka koya wa kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, kaɗan samu ka huta mana, na so mu ɗan yi hira.
Ce ya Aisha tu da'ini a'bud rabbi, ya Aisha barni in gana da Ubangiji na, daren nan ba naki ke kadai bace. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam abin tausayi, tana kallon sa, ita ba sallar take yi ba. Tace ya tashi yayi sallah, yayi sallah, yayi sallah, yayi kuka, yayi kuka. Ai ba a saba ganin irin wannan a sallar farilla ba. Shi yasa imani ya jika ka sosai, ka ji ka tsuma da imani, ka ji da gaske jazaba ta kama ka ta imanin tauhidi ba na bid'a ba, wallahi sai a cikin qiyamul layl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi sallah, yayi kuka, yayi kuka. Tace yayi ruku'u, yayi kuka, yayi kuka, ya tashi yayi kuka, yayi kuka. Tace wallahi bai daina sallah ba tun da ya ce mata, tace ina so in yi hira da kai ya Rasulullah. Sai ce ki haƙuri, ina so in gana da Ubangiji na, ki bani time. Tace wallahi bai daina sallah ba sai da Jibril, sai da Bilal ya zo ya ce ya Rasulullah an kira sallah ba, sai manzon Allah sai sallah ya raka ta alfajir ya fita. Tace yakan yi sallah saboda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam jikinsa akwai alamar hutu. Jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam taushinsa. Sahal ya ce idan kai hannu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka gane cewa lallai taushi, ashe akwai abin da yafi auduga taushi. Baka duk yadda kake ji ka haɗu da jikinka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka kai na Muhammadu Rasulullahi. Ga kyan gaɓoɓi, ga kyan sura, ga cikan halitta. In akwai abin da za a iya ba wa wani na cikan halitta da kwarjininsa, to an ba shi ne bayan an ba wa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wannan cikin ya sadaukar da shi ga Allah, ya ce da'ini a'budu rabbi, ki barni in bauta wa ubangijin da ya gina wannan jiki. Shi yasa in ya tsaya ya fara sallah, tace yusalli, ya ce fala tasal an tulihinna wa husnihinna, kar ma ka tambaye ni tsayin sallar da kyan sallar. Irin sallah ne fa wanda Ummu Salama tace idan ya tashi karatu, tace ya qara'u ayatan aya, baya hada aya biyu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai tsaya. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Tace irin karatun da zaka iya fassarawa inda kana bin sa kana yi yana yi kana fassarawa, haka yake karatu. Amma a irin wannan karatun Huzaifa ya ce na bi shi sallah, ya karanta Fatiha, ya ɗauko Bakara ya sauke ta, izu nawa? Ya ɗauko Nisa'i ya sauke ta, ya ɗauko Ali Imrana ya sauke ta, in ka haɗa ya zama nawa? Izu 10.5. Ya ce yana tsaye kyam, ƙumin laila illa qalila. Ya ce ka yi sallah a cikin dare sai ɗan kaɗan za ka rage. Haka duk wanda ya bi irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, zai zama cikin wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, waɗanda suke tare da kai su ma haka suke yi. Haka qiyamul laili wato sallah ce da Allah madaukakin sarki ya girmama al'amarinta a cikin Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya muhimmantar da ita a cikin hadisi. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce dukkan bayin Allah in dai nagari ne to suna sallah da daddare. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Da waɗanda suke kwana suna sujada suna tsayuwa ga ubangijinsu. Wace sallah ce ake kwana ana yi? Aka san ba sallah farilla bace. Sannan Allah ya yabi ya ce duk waɗanda suke da ilimi in dai sun san Allah kuma sun bambanta da sauran mutane to suna qiyamul laili.
Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce waɗanda suka sani ai ba za su yi daidai da waɗanda ba su sani ba. Waɗanda suka sani kan a cikin dare a nan ne suke guna sun sani. Ana al-laili, awoyin cikin dare, sajidan wa qa'ima, yana sujada yana tsayuwa, yahzaru al-akhirah, yana tsoron lahira, wa yarju rahmata rabbi, kuma yana kwaɗayin rahama a wurin Ubangiji. Allah ya ce amma sai masu hankali ke gane wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa sallar dare tana da muhimmanci a wurin mumini. Wani da hadisi ya zo cikin Sunan Tirmidhi a cikin Aljami'u Sagir, kuma Albani ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya riƙe qiyamul laili, Allah madaukakin sarki zai wasa'a masa bukatunsa na cikin yini, tunda shi kuma ya riƙe Allah da daddare, damuwarsa na yini sai Allah ya biya masa da bukatunsa, Allah ya sa albarka a ciki, kurakuransa Allah ya yafe masa, sannan kuma Allah ya ɗaukaka darajarsa ya bashi aljanna. Sannan Allah ya gaya mana cewa masu ƙiyamun laili su ne asalin ‘yan sahun gaba aljanna. Don Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ce ba a taba ji, ba a taba ganin, ba a taba wato ɗarsa tunanin abin da Allah ya tanada wa masu ƙiyamun laili ba a cikin aljanna. Saboda haka ƙiyamun laili yana daga cikin abin da ya fi komi ƙara cika sallarka. Mun yi magana akan sallar farilla, to me zai sa sallar farilla ka ta ƙara cika? To shine ƙiyamun laili yana sa ta ta ƙara quality, ta ƙara nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda rahamar Allah idan aka zo auna sallarka sai a kawo sallar farilla, ita za a fara aunawa, ba shine na farko ba. To akwai kurakurai a cikin sallar mu da yawa. Ana sallah kana tunanin wani lissafi, ana sallah hankalinka yana wani wuri, wata sallah ma ta yi ka manta baka yi ba. In ka lura a cikin rayuwar mu wata rana zaka zai iya yiwuwa ka ga wata sallah ta wuce can sai ka ga ka tuna harkoki sun sa ka manta sai ka tashi ka yi. Ta yiwu a cikin rayuwarka akwai ta da ita babu ma kwata kwata baka tunan ba. Ba zai iya ba haka ba? To sallan nafila ita za ta cike maka irin waɗannan. In an samu ba su cika ba, to sai Allah maɗaukin sarki ya ce ku duba cikin littafin bawana akwai sallar nafila. In aka kawo sallar nafila sai a cike. To ka san sallar farilla tana da girma nesa da nafila, to ba kowace nafila ce ba za ta iya cike wannan gurbin ba. Qiyamul laili tana cikin wanda suke da ƙarfin da za su iya cike maka irin wannan gurbi sama da sauran nafiloli. Don ya ce mafi alherin nafila bayan farilla ita ce sallar cikin dare. Shi yasa sallar wutiri ma yana cikin sallar dare ne, saboda sallar wutiri shi yafi kowace sallah girma in bayan farilla. Sai mu zo gaba ta kusa da ƙarshe, shine wannan ƙiyamun laili da yaushe ake yi. Ƙiyamun laili yana da mataki guda uku. Akwai matakin farko, akwai mataki na biyu, akwai mataki na ƙololuwa. Matakin farko shine matakin yin ta bayan sallar isha'i, daga nan har zuwa kimanin ƙarfe 10. Kamar yanzu ka kasa dare cikin awa 12, a ce da 6 to 6 ba shine cikin duhu ba, yini kuma ko gari ya waye 6 to 6. Don ka haɗa wannan 6 hours, 12 hours din da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe misali, ba kana da awa 12 ba, to ka ɗauki sulusin dare na farko. Muna yin isha ƙarfe 8 zuwa da rabi, to daga nan har zuwa ƙarfe 10 kaga awa hudun farko kenan. To wannan awa hudun farkon kana iya yin kiyamun lailin ka a ciki, ko in ana idar da isha ka yi, ko ka koma gida ka yi, ana nufi dai kafin ka kwanta ka yi. Wannan shi ma kiyamun laili ne, tunda shi ma an shiga laili ai. Me nuna cewa an shiga cikin laili shine Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Amma can sai ce lailatul qadri din salamun hiya, ita ne hatta matsala fajr. Ta fara tun daga yaushe kenan? Tun daga faduwar rana hatta matsala fajr, har zuwa alfijir yake. To don haka dare ya fara tun lokacin. Shi yasa ma ya halatta idan aka haɗa sallah, in ya halatta kenan a haɗa, a inda ya halatta a haɗa sallah, ko wanda yake matafiyi ne sai ya haɗa sallah, ko ana ruwan sama ma makon ruwa sai aka haɗa sallah, to ya halatta ka tashi kai nafilan ka a lokacin, duk da cewa lokacin isha bai yi ba, kai lailin ka yayi ai, haka kana iya yin qiyamul laili tun a lokacin. Kuna fahimta da kyau? Me yasa shine ya halatta a yi isha ma balle nafila? In ka ce dare bai yi ba, to dare bai yi ba aka yi isha, haka tunda aka matso da isha, to ai wanda bata kai isha ba kuma min babu aula a matso da ita. Kuna fahimta? Haka duk wanda aka hada sallah sai tashi ya shafa'i da wuturi ya nafilolin sa babu laifi. To ballantana kuma bayan isha, shi yasa nace har zuwa ƙarfe 10 kana iya kai rakawoyinka a lokacin. Sannan abu na biyu shine mutumin da ya kai mataki na biyu shine wanda zai a tsakiyar dare. Sai ka sake ɗaukar wasu awa 4, sai ka ce daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe nawa? 2 dare. A ka sake samun awa 4 ba? Haka duk wanda ya tashi da daddare tsakiyar dare 12 ko ƙarfe 1 sai ya sallansa, shine yake mataki na biyu, ya fi lada da daraja sama da wanda ya yi kafin ya kwanta ko wanda ya yi a farkon dare, shi ma ya yi, ya fi wancan kuma. Mataki na ƙarshe shine wanda ya tashi bayan ƙarfe 2, ya sallah tun daga ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, kafin a kira sallah asuba duk yana sallah. To wannan kuma shine sulusul lailil akhir, shi yafi kowanne muhimmancinsa, ya kai Allah ne da kansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake saukowa saman duniya sai ce ina masu nema a ba su, ina masu tambaya a amsa musu, ina masu roƙo a biya musu buƙata. Sai kuma kana ta bacci a irin wannan lokaci. Shine lokacin da ya fi kowanne. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Muslim, khairu siyami siyamu Dawud wa khairu salati salatu Dawud. Sai ce yusalli, ay ya ce yanamu awwalal layl, abin yanamu awwalal layl wa yaqumu sulusahu wa yanamu sulusahu. Don haka shine ka tashi a can ƙarshe sai ka yi sallah can kusa da asuba, kuma sai ka koma sai ka ƙarisa zuwa lokacin da za a yi sallah asuba, ko kuma ka ci gaba. Na fata an fahimta. Haka ka samu awa ɗaya ka a cikin dare, ka samu 2 to 3 sai ka koma ka kwanta, ko 3 to 4 ka koma ka kwanta, ka tashi 5 a yi sallah, ko kuma ka tashi 4 ɗin sai ka yi 5 to 6, duk ka samu qiyamul layl. To ballantana kuma wanda zai tashi 2 2 3 4 5, daga nan kawai sai ya zarce sallan asuba, in Allah ya sai dai ya zarce aljanna. Wannan shi fi kowanne, shine wanda zai yi wato abun nan, shine ma'anan auzid alaihi kenan, yayi kuma ya ƙara, ko kuma ya zama wato awin minhu qalila, ko ya rage daga nis, kaga ya zama sulusani ko sulus kenan, ai ya zama sulus kenan, shine wanda ya rage daga nis. So da 1 over 2 shine nis, kaga 1 over 3 shine sulus. Haka shine ma'ana awin minhu qalila. Don haka wannan shine wanda aka fi so a irin wannan lokacin da aka fi so a yi addu'a. A irin wannan lokacin da ake so a yi amfani da wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako na ta hanyar yin sallah. Wani bawan Allah ya kira ni ya ce da ni ina cikin damuwa, ina cikin tsanani, ina cikin ka taya ni da addu'a. Na ce a yanzu ubangijin da zan ce mishi ya baka, kai ka ce baka ba zai baka ba ne? Yace shi ya roƙa ya roƙa ba bashi ba. Nace a bari baka password din. Baka gane password din ba ne. Nace tashi cikin dare ƙarfe 2 ko ƙarfe 3, ka yi alola a cikin zuciyarka, ka ji a ranar kamar ka fi kowa imani, ka marerece, ka nuna ƙasƙanci gaban Ubangiji, sannan ka tashi gaban Allah ka yi sallah raka'a biyu masu kyau, kar ka tuna kowa a cikinsu sai Allah. Wannan kuka da kake mun a yanzu ka ajiye shi, Ina bin ka bashi. In ka je ka sa goshinka a ƙasa, ka yi kukan wa wanda ka sa masa goshi a ƙasa. Ka ce ya Ubangiji, ina nema a wurinka, kana da shi baka rasa ba, Allah ka ban. Allah ka ba wa waɗanda ba ka so ma, balle ni da na kashe lokaci na saboda kai. Ya Ubangiji, ni mai nema ne, ba wanda ke bayarwa sai kai. Ya Ubangiji, in ka mai da ni wa zai karɓo ni, in ka hana ni wa zai bani? Ka yi kuka, ka yi wa Allah kirari, wallahi sai Allah ya baka. Ai ba da wasa ba ne. Duk wanda kaga yana ta roƙon wasu bai samu password din ba ne, yau gashi na bayar. Dan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya. Nana Aisha ta ce duk lokacin da abu ya dame shi sai yayi sallah, sai Allah ya biya masa. Kai ga ta nan arha. In kai yau ka ga ba a karɓa ba, gobe ka ƙara. In ka sake ka ga ba a karɓa ba, to ka bincika ko akwai wani sharaɗi da baka cika ba. In ka tabbatar ka cika, to ka tabbatar an karɓa. Ahlan bishek, ka tabbatar an karɓa, amma yaushe za ka gani a ido wannan kuma sai ka jira. Kuna fahimta da kyau? Kar ka ɗauka in ka roƙi Allah ya baka, ana wayewan gari sai ga kawai hatta matsala ilfajar shikenan Allah ya baka. A'a, shi Allah ba a roƙonsa kuma a sa masa timetable ɗin da zai bayar. In ka roƙa sai ka jira. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam, bayan Allah ya ce ku yi addu'a da shi da annabi Harun, sai ya ɗaga hannu suna addu'a shi da annabi Harun. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana. Yana ta addu'a, Annabi Harun yana ce amin amin amin. Sai Allah ce qad ujibat da'watu, kuma an karɓa. Abin da ya rage fastaqima, ku daidaita kafin ku ga an karɓa. Zaka kar ka ɗauka don an karɓa shi ne gobe sai ka ga abun ya sauko, ko kana jira kana riƙe da wayanka ka ga ala. A'a, ka jira ka ga yaushe Allah shi zai sa ranar da zai karɓa, amma ya karɓa. Ba a karɓa a banza, ba a yin addu'a ta faɗi banza. Ko dai Allah ya biya maka a yanzu, ko Allah ya jinkirta maka zuwa wani lokaci. Wani lokacin kuma ta yiwu gobe ne, ta yiwu goben gobe, ai kusan goben gobe. Ta yiwu kuma Allah ya ce ba wannan ne ya dace a baka ba, wannan kana so ne amma baka buƙata, bari a baka abin da kake buƙata ba abin da kake so ba. Ka roƙi Allah ya baka abin da kake buƙata, kar Allah ya baka abin da kake so. Idan ɗanka ya roƙe ka abin da yake so kake bashi ko abin da yake buƙata? A in ya riƙe wuka kana barin sa, in ya ce ba ni za ka bashi, yana so amma yana buƙata, sai ka ƙwace sai ka bashi sweet. In ya riƙe taya yana so ya gara ya je da gudu ya tsallake titi, za ka bar shi? Kana hana shi, yana so ko baya so, amma baya buƙata, sai ka hana shi, sai ka bashi abin da yake so. So kenan, saboda shi bai san ga abin da ya dace ba. To ɗanka ya kasa sani, kai ka gane, kana tsammani Ubangiji bai sani, kai kuma ka kasa sani ba. Haka Allah ya san me kake buƙata. In ka roƙa ka jira, Allah ya amsa, amma zai baka abin da kake buƙata ne, ba abin da kake so ba. Allah ka ba mu abin da muke buƙata. Wanda duk Allah yake bashi abin da yake so, to wannan shine wanda Allah yake masa istidraji. Shine shedan yake ya Allah, ina roƙonka ka sa kar in mutu sai duk mutane sun mutu saboda batar da su. Sai Allah ya ce an maka, an masa abin da yake so ko abin da yake buƙata? Abin da yake so. Kai ka kake so a maka? Duk abin da ka roƙa a baka. Don haka ka roƙa ka ce Allah ya baka abin da kake buƙata. Jama'a muna fahimta? Don haka ka tashi a cikin dare sai ka roƙi Allah abin da ka roƙi Allah ka ce ya baka abin da kake buƙata wanda ya dace da kai. Kuma in ka roƙa ka yi wa Allah ladabi, kar ka rinka cewa da autu falam yustajab li, ya ina ta roƙo ni har yanzu ba karɓa ba. Malam sai ku fa kun za baki. Oh, wato ana wa Allah kwarjini kenan. Shi wane Allah in yana ganin shi da tozali, wane baya ganin shi, ba wanda ya isa ya tsaya wa Allah, Allah ya masa saboda wani, sai dai Allah ya don saboda shi kansa. Duk duniya ba wanda ya isa Allah ya masa abu saboda wane, a'a, sai dai ya yi don shi kansa, saboda kowaye wane bawansa ne. Duk duniya in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda, kowa a gaban Ubangiji bawa ne. Haka kai ma bawa ne, sai ka tsaya ka roki Allah kuma ka nuna wa Allah ka gaza, sai Allah ya maka.
Tsaya kana dogara akan wani, wani ma akwai abin da ya roƙa ta yiwu Allah bai bashi ba. Ba duk abin da kake so ne Allah yake baka ba. Allah yana mana tarbiya a matsayin mu bayi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yafi kowa sanin Allah, yafi kowa ladabi. Akwai abubuwan da ya roƙi Allah kuma Allah bai bashi ba, kuma ya yarda da cewa wannan din shine daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ɗa namiji kamar yayyaya. Shi yasa da ya haifi ɗa Ibrahim, an ga ƙauna akan wannan ɗan yaro Ibrahim, amma yana wata 18 ya mutu. An ga kuka da ba a saba ganin irinsa ba a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa innal qalba la yahzan, zuciyata tana bakin ciki akan rabuwa da kai ya Ibrahim. Allah baya ji ne? Yana ji. Ya canza masa wani? Bai ma canza masa ba. Yace ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Shikenan. Kuma shi bawa ne, sai ce ya Ubangiji sami'na wa ata'na. Haka shi ma Allah yana juya shi. Kai tsammani Allah ba zai juya ka ba? Jama'a muna ganewa? Matarsa na Aisha, akwai wata mace a duniya da za ta so ta haihu da mijinta irin yadda Nana Aisha za ta so ta haihu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ko bari ba ta taɓa yi ba. Shikenan Allah bai bata ba. Ta ce wa Allah me yasa? Kar ka ɗauka duk abin da ka roƙa sai a baka abin da ka roƙa. Ka ce Allah ya baka mai alheri. In alheri ne shi ya sani, in ba alheri ba ne shi ya sani. Na fata ana fahimta. Sannan gaba ta ƙarshe shine idan za ka yi ƙiyamun laili, ana yin ƙiyamun laili iya gwargwadon abin da ya sawwaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah bin Umar, salatul laili masna masna, sallar dare raka'a biyu raka'a biyu raka'a biyu. In ka ga dare zai ƙare sai ka tashi kai wutiri. Wannan raka'a biyun bisa ga zancen jumhurin malamai bai da iyaka. In za ka iya kai raka'a 20, in za ka iya kai 30, in za ka iya kai nawa. Sannan a ƙarshe sai zama wutiri da ka ƙare da shi. Ij'alu salatakum ij'alu akhira salatikum bil layli witra. Ku sa wutiri ya zama shine na ƙarshen sallar da za ku yi da daddare. Ko da kayi wasu kuma a farkon dare, in ka tashi kana iya ƙarawa, kai dai a ƙarshe ya zama mai wutiri. Idan kuma a cikin Ramadan ne kana bin jam'i, to kai ƙoƙari ka bi har a ƙare. Saboda man qama ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. Sai ka bi har a gama. In a gama an ka tashi kana iya ƙarawa, amma ba za ka maimaita wutiri ba. Ta fata ana fahimta. Haka sallar dare ba ta da iyaka. Amma abin da ya fi a sallar dare shine ya zama tana da iyaka a adadin raka'o'inta, amma ba ta da iyaka a tsayinta. Kuna fahimta? Kamar yadda sallar farilla aka jefar da quantity aka ɗauki mai quality, to a sallar nafila ma ka jefar da quantity ka ɗauki mai quality. Shi yasa Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a 11 yake baya karawa, amma ta ce quality su shine fala tasal an husnihinna wa tulihinna, salloli ne masu kyau, salloli ne masu tsayi. Mun ba da misali a hadisin Huzaifa yadda zai karanta izu 10.5 a raka'a ɗaya. Sannan in yayi ruku'u kuma fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, ruku'unsa zai yi kama da irin daɗe wanda yayi a tsaye ne. In ya tashi daga ruku'u sai yayi tsayi wadda da ta yi kama da irin ruku'un da yayi. Wannan shine ma'anan husnuhunna wa tuluhunna. To idan kai lissafin wannan ba ma za ka iya yin sama da raka'a 11 ba, in dai irin wannan din ne za ka yi, za ga kana gama sallama lokacin kuma kiran sallah yayi. Kuna fahimta? Shi yasa malamai suka ce idan ba za ka iya mai tsayi ba to sai ka yayyanke raka'o'i. Amma ba za ka zo ka ce an ce raka'a 11 sai ka yi alantara zuwa nasi ka gama a minti 7:30 sai ka ce ka samu ladan kiyamun laili. A'a. Kuna fahimta da kyau? Ya karkace in dai ka san gajerun sura za ka yi guntu guntu to sai ka yayyanke sai ka yi raka'o'i da yawa. Amma in za ka iya tsayawa ka daɗe to sai ka taƙaita raka'o'i sai ka yi daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, kar ka wuce raka'a 11. Ina fata ana fahimta. Sannan ana iya raka'a 11, ana iya yin 13, ana iya kuma yin ƙasa da haka, kana iya yin 9, kana iya yin 7, kana iya yin 5, kana iya yin 3 ma in su ne suka samu. Ran da kuma duk ba su samu ba, yi raka'a ɗaya kar a rasa gaba ɗaya.
Kawai ka tashi kai qul huwallahu ahad, shikenan an samu. Amma a ce an ƙare daren baka yi ko ɗaya ba, da wanda ya ɗaya da wanda ya zero, ai at least zai wanda ya rubuta wani abu. Kuna fahimta? Amma duk abin da aka ce zero da shi aka fara, duk abin da aka rubuta a gabansa shi ma zero ne ai. Kuna fahimta? Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin bayani akan falala da muhimmancin kiyamun laili. Muna fata Allah Ubangiji ya sa mu zama waɗanda suke da ƙarfin da za su iya tsayuwa a cikin dare su bauta wa Allah, kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi saboda shi kuma ya karɓi aikin mu, abinda kuma muka yi na kurakurai Allah ya fe mana. A nan zan dakata. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.